Mai tambaya na farko yake cewa muna da makoci da muke ga gida ga gida, kuma al'adar mu mukan zauna da azumi mu ci abinci tare, kowa ya fito da abinci daga gidansa a ci tare. Sai dai kuma shi wannan makwabcin namu duk mun riga mun sani cewa ba yadda wata sana'a sai caca. To ya halatta mu rinka yin ciyayya da shi ta abinci ko kuma mu mayar da shi saniyar ware saboda abin da yake yi? Karan fari abin da ya kamata shine ku nasihance shi, ku faɗakar da shi cewa caca tana ɗaya daga cikin kaba'ir zunub, manyan laifuka, kuma Ubangiji ta'ala ya haramta ta ita da giya a cikin aya ɗaya dan a nuna muninta. Yace ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ubangiji ta'ala ya ce da giya da caca da al-ansab shine neman sa'a irin na mutanen jahiliya. Al-ansab kai bautar gumaka, wal azlam neman sa'a, dukkan su wannan rijsun min amali shaitan, datti ne kuma suna daga cikin aikin shaitan. Sai ku faɗakar da shi haramcin haka, ku ba shi shawarar ya canja wata sana'a. Idan ya riga ya canja wata sana'a ya karɓi shawarar ku da nasihar ku, shikenan. Idan ya ƙi yadda da wa'azin ku, ya ce shi bai yadda ba, kamar yadda na ga waɗansu sun rubuto mun suka ce ka ce sayar da giya da ƙwaya da tabar wiwi da ma taba ta yau da gobe babu kyau, to idan ka hana mu wannan me za mu yi? Haka waɗansu suka rubuto takarda. Ni ba ne na hana ku ba, Ubangiji subhanahu wataala ne ya haramta muku a cikin littafin sa ta harshen manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk abin da kaga Allah ya haramta to yana da musayarsa na halal 10, 20, 30 ko har 100. Sai dai idan kai ne ka ragwance ko kuma shaidan ya ƙawata maka mu kyawun abin da kake kai gashi mummuna kake ganin shi kyakkyawa, to wannan babu yadda za a yi da kai. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Dukan wanda aka ƙawata masa aikinsa gashi mummuna ne yana ganin kyakkyawa ne, yana ganin cinikin tabar wiwi, yana ganin sayar da giya, yana ganin caca, yana ganin dukan wani abu ana samun kuɗi maɗuɗu, da haka babu laifi tunda dai musulmi ne kana sallah, inna Allaha ghafurur rahim. Shedan ya maka wannan hudubar kuma kaji, ya maka wannan kururuwar ka amsa, to ya zami da kai? Shiriya tana hannun Ubangiji. Aikin mai wa'azi ya faɗa maka, kuma lokacin da ya faɗa ma gata ya maka, amma ka karɓa ko ka ki karɓa wannan kuma yana koma zuwa ga Ubangiji. Gaman katar ɗinsa ne idan ka karɓa, ba dabarar mai wa'azi ba ce. In kuma ka ki karɓa, Ubangiji ta'ala ya so ya saka cikin tababbu, babu yadda za a yi da kai. Manzon Allah ma abin da aka ce da shi, fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kai kimsa shiriya a cikin zukatan mutane su karɓe ta ba aikinka ba ne, aikinka shine wa'azi, faɗakarwa, amma gaman katar da tawfiki wannan yana hannun Ubangiji. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya nuna mana hanyoyin shiriya ya ba mu ikon bin su, ya nuna mana ya faɗakar da mu hanyoyin bata ya ba mu ikon kauce masu. Haka muke yi ga kanmu, haka muke yi ga dukkan wani musulmi, mace ko namiji, na kusa ko na nesa.